الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 23 ga watan Ramadan, hijira 1443, 24 ga watan 4, 2022. Mun kawo ziyara wannan babban majalisi na wannan jami'a ta jihar Gombe, inda ɗan uwanmu, kakanmu, yake gabatar mana da tafsirin Alkur'ani mai girma wannan jami'a, kuma a daidai wannan lokaci. Muna fata Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara masa shekaru, ya ƙara masa ilimi, ya ƙara masa basira. Wannan farin gemun nasa, Allah ya ƙara sa ya gama fari fat. Da ya wuce haka, abin kuma ya zama abin da ya zama. Allah ya albarkaci zuriyarsa da 'ya'yansa, ya ƙara masa basira da fahimta, ya tabbatar da mu da shi akan sunna baki ɗaya. Kwamitinmu na da'awa mun yi magana da su cewa ya kamata mu yi amfani da waɗannan kwanaki masu albarka, waɗanda Allah yake ya cusa alherin da ba a san iyakarsa ba a cikinsu, su ne goman ƙarshe na watan Ramadan, domin kai wa 'yan uwa ziyara da kuma yi wa juna kyakkyawar addu'a, domin mu dace da abubuwan da Allah yake rabawa a wannan yanayi. Mu yi fata cewa Allah ya samu ma mu samu rabo. Wanda Allah yake musu rahama, sunanmu ya fito. Wanda Allah yake musu afuwa, sunanmu ya fito. Waɗanda Allah yake datar da su da daren Lailatul Qadari, su samu ladan sun bauta wa Allah wata 1000 ko kuma dare 30,000 ko shekara 83 da wata 6, irin shekarun shehi su aka tattare a cikin dare guda. To kaga ai ba za mu yi wasa da wannan lokacin ba. Duk abin da ka san za ka yi da rana wanda zai taimake ka da daddare, da abin da za ka yi da daddare ya taimake ka da rana, to a yawaita shi. Duk da dai albarka a cikin dare Allah ya sa ta, tunda ya ce fi lailatul qadri, fi laila, kuma ya ce salamun hiya hatta matsala fajr. Kenan abin duk a cikin dare za a yi shi a ƙare, daga faduwar rana ne zuwa ketowa alfijir. A wannan lokacin ake da ƙwaya ɗaya a wannan kwanaki guda 10 wanda Allah ya ƙumsa alherin da ba a san iyakarsa ba. Daga ciki ma akwai mala'iku da suke sauka, har da mala'ika Jibrilu. Shi yasa na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, matar Annabi ya Abubakar, a duk duniya, duk halitta Allah ba kamar mijinta, a duk al'umman Annabi ba kamar babanta. ‘Yar mai kuɗi ce kuma matan mai ilimi ce. Dama abin da za ka yi takama da shi kenan, ko ka ce kana da kuɗi ko ka ce kana da ilimi. To na Aisha daga gidan kuɗi ta fito, babanta babban attajiri ne, buloniya ne, kuma za ta auri wanda ba ka masa a wajen Allah, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ta yi wa Annabi tambaya alaihi salatu wassalam, ta ce, ya Rasulullah, idan Allah ya datar da ni na dace da daren Lailatul Qadari, me kake ganin zan gaya wa Allah, me zan roƙe shi? Wannan basira ce da hikima na Nana Aisha, saboda ta san soyayyarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai zaɓo mata abin da in ta zaɓa to ta gama da duniya da lahira. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce, in kin dace da daren Lailatul Qadari, ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ta wani ya ce, to a wannan me aka yi kenan? Abin da za a faɗi buƙatu cikin carbi, kuma nan bai ji an faɗi wani abu mai yawa ba. Amma duk abin da kake so a cikin abin da Allah zai maka duniya da lahira yana cikin wannan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ki ce, ya Allah, kai mai afuwa ne, sunanka afuwu, kuma kana son afuwa, to kai min afuwa.
Sai muka yi nazari akan wannan suna na al'afu. Muka ga wannan suna na al'afu wanda aka yi tawassali da shi, aka yi kamun kafa da shi, kuma ake so a kwanaki 10 nan ai ta kiran Allah da wannan sunan, ai ta Nana ta al'afu, al'afu, al'afu. Yana cin asma'ul lahil husna, kuma sunan ya zo ne sau 5 rak a cikin Alkur'ani, amma bai zo shi kaɗai ba. Duk sanda Allah zai kawo sunan al'afu sai ya goya shi da wani sunan. A cikin sau 5 ɗin da ya zo Alƙur'ani, sau ɗaya Allah ta'ala ya goya shi da afuwan ƙadira, a gurare 4 kuma afuwun gafur. Afuwun gafur. In tubudu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. Afuwan qadira. Zaka iya yafewa ba tare da kana da iko ba. Mutum ne ya cuce ka, kaga ba za ka iya masa komai ba, kace na ma yafe. Amma shi Allah afuwan ne qadira, yana da ikon ya kama ka, amma sai iyafe. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wa ya'fu an kathir. Shi sa ya ce in tubudu khairan, in kuka yi alheri a fili, aw tukhfuhu, ko kuka yi alheri a ɓoye, aw ta'fu an su'in, ko aka munana muku kuka ce kun yafe, to inna Allah kana afuwan qadira. Allah mai afuwa ne kuma yana da iko ya kama ku, amma ya yafe. Duk inda aka aikata wani gingime mai laifi sai kaga Allah ya zo da kalma afuwa. Allah ta'ala ya ce banu Isra'ila sun aikata laifi. Wa izwa adana Musa 40 lailatan. Ha? Sai me? Thumma takhasumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Thumma maza? Thumma afawna ankum min ba'di zalika. Kaga babban laifi ne, sai Allah ya ce sai na yafe. Da sahabbai suka gudu a lokacin yaƙin Uhud, da wuta ta yi wuta, sai Allah ya ce innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afallahu anhu. Da aka zo yaƙi abu ya cuɗe, Allah ta'ala ce izu tahussunahum bi iznihi hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhu liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Da wasu ka dinga tafiya suna saduwa da iyalansu kafin a ba su izini a watan Ramadan, sai Allah ta'ala ya ce me? Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Al'afu, abin da afu yake nufi, malam, in ka samu wannan ka gama duk duniya, ka ci duniya, za mu ce ka ci bilis idan Allah ya ce ya maka afuwa. Sannan ka je lahira aljanna za ka shiga bila hisabin wala iqabin. Shine ma'anan afu. Me bambanci tsakanin afu da gafur? Al'afu da al-gafur, Allah ya haɗa su su huɗu alƙur'ani. Shi gafuru, ka yi laifi bai goge laifin ba, amma ya suturce shi. Kana ta laifi ana ta rubutawa, amma an suturce laifin. Sai ka zo lahira sai a ɗauko takardu a ce duk ga abin da kai, amma saboda rahama Allah ya ƙyale ka kauce. To gafuru kenan, ya san da abin, ya rubuta abin, ya nuna maka abin, ka yadda ka yi abin, ka ji tsoro, sai aka ce to wuce. Shi kuma afu ya shafe abin ma babu shi, ba za ma ka gan shi ba. In ka zo ba ma laifin, an goge shi kawai. Shi ne bambanci tsakanin afuwun da gafur. Shi yasa ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa wal ya'fu.
Wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. So mi tanana ta wannan sunan tun daga safe har dare, kai ta yin wuridi. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. In Allah ya maka afwa, kai ta gaya masa wannan, kai ta naci, kai ta nanatawa, hakko so ɗaya ya karɓi so ɗaya. Idan ya karɓa, duk laifin da kai ya yafe, za ka shiga sabon rayuwa. Kuma sannan in ka zo lahira ba za ka ga laifin da kai ba, duk ya share su. To shine sirrin tawassali da kamun kafa da addu'a da sunan Allah al'afu. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'afu anna. Wasu kan ƙara karimun a cikin Sahihul Tirmizi, Shek Albani ya kawo amma bai ce komai ba, amma malamai sun yi naƙadin kalman karimun cewa asali bata zo a hadisin ba. Iya dai a tsaya a nan, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. So mi ta yin wannan wuridin da safe da rana, kana tafiya akan keke kake, akan babur kake, a gida kake, a zaune kake, a kwance kake, da daddare ne, da safe ne, kwanaki 10 nan mu cika su da sunan wannan sunan na Allah. Innaka afuwun, innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tafiya kake, innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Saboda duk laifuffukan nan da muke yi, idan Allah ya ji wannan sunan da muke ta kamun kafa muke masa magiya da shi, duk bala'in mu Allah zai ɗauke shi. Na cewa ma asabakum min musibatin fa ma kasabat aydikum. Yace Allah ya ce duk abin da ya same ku na bala'i da musifa da rashin zaman lafiya, tashi hankali, duk ku kuka yi da hannunku. Amma wa ya'fu an kathir. Allah yana yafewa. To Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu cikin waɗanda za su dace da daren Lailatul Qadari. Allah ya yafa kurakuranmu, ya karɓi ibadunmu, ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Bisa Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, sai ya ce qul al'afu. Al'afu a nan yana nufin ka bayar da abu da daɗin rai ba tare da an tambaye ka ba. To Allah in ya tashi baka zai ta baka ne ba tare da ka ɗaga hannu ka ce Allah ina son kaza ba. Sannan al'afu yana nufin gogewa. Ana cewa mahatir rihul athar ta goge shi, to zai goge. Haka abu uku zai maka in ka kira shi da sunan afu. Na farko almahau wal izala, zai goge ya kankare saɓanka. Sannan arrida, sai yadda da kai. Sannan yi utika bila hisabin wala iqabi. Sannan kai ta samun abu a ce a kai ba mu ga kana addu'a ba amma ka fi kowa kuɗi, ka ce eh. Wannan yake da ɗan uwa Alƙahira abin ya faru. Lokacin ana tafiya Maka a ƙasa, suna da malami. Shi malamin sana'a kamun kifi yake da karantar da sunna. Bai da wata sana'a sai kamun kifi sai karantar da sunna. Duk sanda ya jefa koma kuma kifi uku ne yake shiga, baya ƙaruwa baya raguwa. Sai ya ci ɗaya, ya sadaka da ɗaya, ya jarin gyara shabakar da ɗaya. Haka yake ta yi. Sai almajiransu suka fahimci to ai malam ma mu bari mu koyi halinsa, su ma duk sai suka karanta duniya, aka ta zama haka. Ɗaya daga cikin ɗalibansa zai tafi aikin haji, sai malamin ya ce masa in ka bi ta Alƙahira akwai wani ɗan uwana sunansa kaza, ka je ka ce ina gaishe shi. To da ya zo a tafiya sai ya manta, bai tsaya a garin ba, sai da ya dawo sai ya tsaya Alƙahira ya ce do Allah ina wani? Sai aka ce yana guri kaza, unguwa kaza. Yana zuwa aka ce masa ya fita, sai ya tsaya yana jiransa. Can sai ya ga wani mutum ya taho cikin kwalliya, cikin ado, ga bayi, ga khadam, ga dokuna, daɗin da ya yawa. Sai ce anya ku shine wannan ɗan duniyar, ina jin ba shi malam ya ce a gaisar ba. Ya ce to dai shikenan, tunda saƙon malam ne bari in gaya masa. Shikenan sai ya samu shiga gurinsa, sai ya ce ni almajirin malam wane ne, yana karantar da mu a gari kaza, shine ya ce in na zo in biyo in gaishe ka. Ya ce to yana lafiya, masha Allahu. To shikenan ka ce na gode, in ka je ka gaya masa ya karanta son duniya. Ya ce sai na ce majnun, wannan mutum mahaukaci ne. Malam da yake farauta kifi ya kama ƙwaya uku ya ci ɗaya ya ba da ɗaya ya jari da ɗaya, Kai da kake cikin wannan duniya da wannan abokaci, wai a ga masa ya ce wannan majnun ne kawai, wannan mahaukaci ne ma, bai san abin da yake ba. Digira kawai ya tafiyarsa ya tafi. Da ya je kawai sai ki gaya malam ma saƙon, ki gaya malam saƙon. Sai da aka kwana biyu malam ya ce, kai ba na aike ka ba? Sai ga mata malam, ka same shi? Ya ce na same shi. Ka gaya masa saƙo na? Ya ce na gaya masa. To me ya ce? Ya ce na gaya maka ka ƙara. Ya ce saƙon ne ba daɗi. Ya ce ai kai da aka turo ka da saƙo ina ruwanka, sai ka isar. Sai ce ya ce in gaya maka wai ka karanta san duniya. Sai ga malamin ya fashe da kuka. Ya ce Allahu akbar, Allah sarki. Ya ce ai wannan ɗan uwana ne, tare muka taso, tare muka yi karatu, tare muka yi ilimi. Ya ce wannan mutumin tun da nake a duniya ban taɓa ganin mutum mai gudun duniya irinsa ba. Sai ɗalibi ya shiru ya kalli malam. Ice ni duniya nake so sai Allah ya hana ni. Shi kuma duniya yake ƙi sai Allah ya bashi. Ice saboda haka shi ya yi min addu'a cewa kada Allah ya bani abin da zai raba ni da shi, shi sa yake bani kifi uku. Ice wani zaka ga ba shi da komai amma zuciyarsa tana son duniya, Allah ne ya hana shi. Wani kuma zaka ga lahira yake so sai Allah ya bashi duniya don ya ba wa mutane. Yace wannan mutumin da ka gani kusan gidaje sama da 100 a Alƙahira shi ke ɗaukar nauyin abincinsu da cinsu da mata da zawarawa da marayu. Yace zuciyarsa ba duniya ko ɗaya ciki. Sai ɗalibi ya girgiza kai ya ce tab. In tubudu khairan aw tukfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. Allah mun yi tawassali da wannan suna naka al'afu, kai mana afuwa, kai wa shek afuwa, ka ƙara masa albarka da ƙarfin hali da ilimi, ya ci gaba da karantar da mu sunna. Ɗalibai duk da suka zo karatun nan da wanda ma ba su samu daman zuwa ba suna zuwa, da ma masu zuwan ba su zo ba. Na san duk mafi yawa matasa ne, wani yana karatu, wani yana kasuwanci, wani yana sana'a, wani ya fara, wani ya kusa gamawa. Allah duk kowa burinsa na alheri ka cika masa. Allah ka sa duk mu zama masu albarka, mu zama masu alkhairi. Allah ka albarkaci jihohinmu, ka ƙara musu zaman lafiya. Da jihar Kano da jihar Gombe suna cikin jihohin da suka fi ko'ina zaman lafiya a Najeriya. To Allah ya tabbatar da wannan zaman lafiyan ya tsare shi. Ragowar inda kuma 'yan uwanmu suke zaune akwai fitintunu, Allah ya kauda fitintunun, ya ba su lafiya, ya ba su zaman lafiya. Allah ya mana albarka, ya sa mu dace da daren Lailatul Qadari, kuma ya karɓi ayyukanmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Waɗanda yake musu afuwa da gafara a wannan wata, Allah ya sa da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, Allah ya sa za mu samu. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, ya ba mu ƙarshe mai kyau, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Eh, malam, ina ga mana addu'o'i.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.